A lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a Mali, Burkina Faso da Nijar, sun yi alkawarin dawo da tsaro tare da mayar da ayyukan ta'addanci tarihi a ƙasashensu. Sai dai a maimakon haka ana fama da taɓarɓarewar harkokin tsaro, inda dakarun gwamnati ke fuskantar turjiya daga masu ikirarin jihadi. A shekara ta 2024 kaɗai, ƙididdigar ta'addanci ta duniya ta nunar da cewa yankin Sahel ya kasance tungar ta'addanci a duniya, inda mutane 3,885 suka mutu cikin jimillar 7,555 a duniya. Inda Burkina Faso ta kasance ƙasar da ta fi fama da ta'addanci a shekara ta biyu a jere, saboda sama da mutane 500,000 sun mutu a shekara ta 2024. Ba kasafai ne sojojin da ke iko a yankin Sahel ke magana game da hare-hare da asarar rayuka da ake fuskanta ba. Maimakon haka suna da'awar sake kwato yankunan da 'yan bindiga suka mamaye. Seidik Abba, kwararre kan al'amuran yankin Sahel, kuma shugaban cibiyar nazari da tunani kan yankin Sahel CIRES, ya ce shirin da ake akan wannan batu wani ɓangare ne na dabarun gwamnatocin mulkin soja.
À partir du moment où les régimes qui ont pris le pouvoir, les régimes militaires, ont avancé l'argument de la
Ya ce kasancewar gwamnatocin soja da suka hau kan karagar mulki sun gabatar da hujjar taɓarɓarewar tsaro wajen yin juyin mulki. A bayyane yake cewa bai dace su riƙa sanarwa akai-akai ba, domin idan aka sanar da duk abin da ya faru, zai baiwa jama'a damar cewa matsalar tsaro bata inganta ba. Alhali wannan shine dalilin da aka bayar na tabbatar da juyin mulki da aka yi a Burkina Faso, Mali da Nijar.
C'est pas amélioré, alors même que c'est la raison qui a été avancée pour justifier le coup d'État.
A Burkina Faso, shugaban mulkin soja Captain Ibrahim Traore ya mayar da kin sanar da halin da ake ciki a fannin tsaro a matsayin wata aƙida ta gwamnatinsa. Saboda yana ganin cewa ba da rahoton mutuwar sojoji da fararen hula zai zama farfaganda ga ƙungiyoyin ta'addanci. Sai dai Abdulrahman Alkasim, wani manazarcin siyasa a Nijar, ya ce ba duk ƙasashen IOS ne suka taru suka zama ɗaya a fannin ƙin sanar da halin da ake ciki a fannin tsaro ba. Ya yi amannar cewa hukumomin Nijar sun fi sara suna duban bakin gatari game da wannan batu sakamakon matsin lamba da suke fuskanta daga shafukan sada zumunta.
Et aujourd'hui, l'impact des réseaux sociaux les pousse à communiquer.
Ya ce a yanzu tasirin kafafen sada zumunta na sa su sanarwa a Nijar a duk lokacin da aka kai hari. Gwamnati takan yi magana cikin gaggawa domin kwantar da hankulan jama'a da iyalansu. A ƙasashen uku, lamarin tafiyar da ayyukan ta'addanci ba ɗaya ne ba.
Quand il y a une attaque, le bilan, des fois, ils sont faits à chaud pour rassurer les familles, rassurer les citoyens.
Tsarin da ya shafi harkokin tsaro ya sha bamban. Yanzu haka dai da kamar wuya a iya tantance adadin sojojin Mali, Burkina Faso da Nijar da aka kashe da kuma fararen hula da suka rasa rayukansu tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki da suna maido da tsaro. Iyalan sojoji da aka kashe na samun labarai ne ta kafafen sada zumunta ko kuma ta kafar wasu sojoji abokan aiki, a cewar mai bincike Seidik Abba.
Les familles apprennent souvent la mort de leur à travers les médias, à travers les réseaux sociaux.
Ya ce iyalai so da yawa na samun labarin mutuwar 'yan uwansu ta kafafen watsa labarai ko na sada zumunta.
Il est important que ce système
Babu wata hanya ko wata cibiya da aka kafa ta dindindin da sanar da iyalai rashin da aka samu. Wannan matsala ce. A wasu ƙasashe da ake yaƙi, ministan tsaro ne ko shugaban ƙasa da kansa ne ke tattaunawa da 'yan uwa don sanar da mutuwar makusantansu tare da ganawa da su don nuna karamci daga ɓangaren gwamnati.
le décès et qui reçoit après la famille pour lui témoigner de la reconnaissance de la nation.
A ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso, fafatawa da ake da 'yan ta'adda na tafiya kafaɗa da kafaɗa ne da yaƙin sadarwa, kama daga ɓangaren sojoji har zuwa ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda.